Du'aul jalsati baina sajadataini, addu'ar da ake tsakanin sujada guda biyu. Addu'a ta 48 ta farko cikin addu'o'in da ake yi tsakanin sujada guda biyu. Rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Huzaifa ibn al-Yamani shi ya rawaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ya zo cikin sallar manzon Allah da yake cikin dare da qiyamul laili, yana karanta suratul Baqara ko da suratul Nisa'i da Ali Imran a tsaye. Aka ce yin ruku'i dadewansa yana kaiwa kamar yadda ya tsaye din, haka sujjadar ma dadewar. Yanzu malam ka tuna karatun da zaka share Baqara, ka share Ali Imran, ka share Nisa'i a tsaye. Izo nawa ne malam? Izo 10 da wani abu da wajen rabi. Haka annabi fa yake a sallah dare. Eh, kai nan kana nan kana ta gulma, limamanka suna maka sallar tarawihi kana zagin su. An tsananta, ka daina zuwa mana, waye ce ka zo? An tsananta wa mutane, waye ce to ka zo? Ce aka dole sai ka zo. Ka ji ba? To ka tuna tsayuwar da za ka yi raka a izu 10 a kanta, kuma ka yi ruku'i Ustaz, sai ka yi wannan daɗewa. Ai tsohon ciwon bayan ka masu ya taso. Ka san malam ko saboda ba ma yin sallar a tsaye mu daɗe. Ka lura in kai kiyamun lalle ka daɗe ka daɗe a tsaye, wallahi in ka zo ruku'in ma da ƙyar za ka yi shi. In ka daɗe ka daɗe a tsaye, in za ka yi ruku'in bai kai dabara kai haka tukunna, saboda bai zai yi directly kai haka ba, saboda mai ba a saba ba. Amma akwai ranar tsayuwa. Yayin ba zama a kiyama ba. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ranar da mutane za su tashi kowa ya tsaya charkwai charkwai, ba kafa za ta kumbura ba ko tsatsagiya za ta yi. Ta gwanda ma ka yi mai lada, dan wancan ba wani lada za a rubuta ma. To yayi wannan kuma ya sujjada ma. To an ruwaito a riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya sujjada ya dago, addu'ar da yake yi tsakanin sujjada, to wani lokacin sai ka ɗauka ma ya ma manta ma, ko dai ya manta akwai sauran sujjada ne. Rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Yana faɗa yana tuna cewa ya Allah ka yafe mu, ya Allah ka yafe mu, ya Allah ka yafe mu, ya Allah ka yafe mu. Ina kuma bayan ba abin da ya cizo ina bai yi ba, amma ni ne da kai yake koyawa. Ni din kuma da ni da kai da muke tare da uban zunubi a tattare da mu, kuma ba ma yi, ba ma yi. Yanzu masallacin da ma ake ganin liman ɗin ma yana ɗan tsayawa yana ɗan addu'o'i da sujjadan, ƙaurace masa ake. Kai na kai ga wanda za ka yi gilma kurum yanzu yanzu ka yi ka gama. Allahu akbar. Shuf, kuna ganin yadda muke nisanta daga hanya ta ƙwarai ko? Haka Abu Dawud da ya ruwaito wannan hadisin, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, rabbi ghfirli. Yana faɗan ba adadi idan ya dago daga sujada. Kaga yanzu ka samu addu'ar dagowa daga sujada, kurun ka ta zuba ta sai yadda ka ta ishe ka, iya daɗewanka, iya ladanka, kuma iya samun khushu'inka. Akwai lokacin da zaka kana da lokaci, kana da dama, ba wani shagali a gabanka, ka daɗe kana sallar, ai shine riba. Addu'a ta gaba, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Allahumma ighfirli. Abdullahi dan Abbas shine marwayacin wannan hadisin daga Annabi. Allahumma ya Allah ighfirli, ka gafarta mu irin wancan. Sai kuma ƙarin warhamni, ya Allah kai mun rahama, ka ji kaina, ka karɓi ibadana. Wahadini, Allah ka shiryar da ni ga aikata ayyuka na ƙwarai. Shine ma'anar wahadini. Duk lokacin da ka ce wahadini, kana nufin ya Allah ka datar da ni da aikata aikin ƙwarai. Kaga akwai buƙatar ma aiki na ƙwarai din ma a datar da kai. Wajburni, Allah ka ƙarfafa ni, daga aljabr ne. Abinda ake nufi wajburni, ka ƙarfafa ni, ka kuma wadata ni, ka raba ni da karaya da gajiyawa ko kasala. Wa'afini, ya Allah kai min afuwa daga bala'in duniya da lahira, shine wa'afini. Ko kuma ya Allah Kai mun afuwa, ka bani lafiya, ka raba ni da cuta, karamar cuta ko babbar cuta. Al'afu min albala fi darain ko al'afu min al'amrad al-zahira wal batina. Kana neman Allah ya maka afuwa daga dukkan wani bala'i da zai saukar, kuma kana neman Allah ya maka afuwa daga dukkan wata cuta ta fili ko ta ɓoye. Warzuquni, ya Allah kai mun arziki, ka bani arziki daga gare ka, kuma arziki na halal. Warfa'ani, ya Allah ka ɗaukaka ni a duniya da ilimi mai amfani da aiki karɓaɓɓe, a lahira kuma ka ɗaukaka ni da girmama ni da shigar da ni gidan aljanna. A duniya in yi rayuwa ina cikin ɗaukaka ta hanyar ilimi da aiki da ilimi da ibada, al'amalu salih. A kiyama kuma ka ɗaukaka ni da bani gidan aljanna. Wannan riwayar ashabu sunan suka ruwaito, banda Imam An-Nasa'i, sauran da su ruwaito, su Abu Dawud da su Tirmizi su Ibn Majah duk sun ruwaito.